Da buƙatar sulhu da 'yan ta'adda maimakon amfani da ƙarfin soji. Ko da yake an samu mabambantan ra'ayoyi daga ɓangaren masana a fannin na tsaro, lura da yadda suka ce irin wannan sulhu ya gaza amfanarwa a yankuna da dama, duk da cewa an ga alfanunsa a wasu yankunan. Yaya kuke kallon wannan batu? Shin kuna ganin sulhu ko kuwa amfani da ƙarfin soji shine mafi a'ala wajen yaƙi da matsalolin tsaron Najeriya? Yanzu za mu fara da ra'ayin malami na farko. Fara ka gabatar da kanka.
Sunana Ibrahim Mai Wankin Hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Neja, shugaba Iliya Mai Shayi Garkin Daura, Hassan Albasari Abu Amfan, Fatima Sharifiya. Hakikanin gaskiya game da sulhu da 'yan bindiga, mu a Najeriya abin da zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin sai da tarin yawa za mu ji da cewa su da kansu suke faɗan da cewa idan ka ga wani aiki na ta'addanci ya kasance a ƙasa, aka ɗauki awa 44 ana yi ba a shawo kan shi ba, to da sa hannun hukuma. To kuma bai yiwuwa a ce wai an kashe maka ɗan uwa ko an raba ka da dukiya a ce a yi sulhu. To wani in yana da imanin da zai ƙyale ainihin wannan wanda ya aikata mai wannan aika aika, to wani wallahi bai da imanin da zai iya barin shi. Kai gaskiya abin ma dai da wahala. To in an yi sulhu, waɗanda aka zalunta fa soya za a yi da haƙƙin su? To mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wani al'amari. Dukkan wani mai hannu mai mana aikin ta'addanci a arewacin Najeriya, da fatan Ubangiji Allah mayar mai da sakamakon abin shi tun a duniya. Ibrahim Mai Wankin Hula garin Mai Godakin mu jihar Niger.
Assalamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim Hassan. A kusa da ni ina tare da Alhaji Muhammad Gazzai a Bala Filinge, jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Lalle dangane da wannan sulhu da ake nema a yi da 'yan ta'adda, lalle hanya ce mai kyau ita ta aka bari tun farko sai an ka bisa da ƙarhin soja, kuma ƙarhin soja gashi yanzu ya ci tura. To lalle hanya ce wadda ya kamata a ce an yi sulhu da waɗannan mutane. Mu kuke so, mu kuke nema? In aje abin da ake iya yi musu na sai gwamnati ta warware a yi musu maganin wannan abin da suke nema a yi musu, tunda talakawa ga sunan suna son su gudanar da noman su ba hali, suna son su girbe amfanin gonan su ba hali, sai a ce sai sun kawo kuɗi su yi noma, sai sun kawo kuɗi su girbe amfanin gonan su. To lalle ya kamata a koma bisa teburi shawara a sasanta da waɗannan mutane. Dama yaƙi bai taɓa ƙarewa ba sai bisa teburi. Radio Faransa ya muku fata alheri, a tashi.
International, suna na shugaba Iliya Mai Kanti Shayi Garkin Daura, na tare da Ibrahim Yankin Hula wanda ke ake majama'a Alhaji Rabiu Kwamara wanda ke garin Taura. Hakika wanga maudu'i da kuka bamu wannan ne, wato alhamdulillah. To abin da muke gani a nan, ya kamata gwamnati ta samu matasa ta ba su aikin yi, wanda yake ba shi da aikin kuma a ba shi aiki, wanda yake da aiki a ƙara inganta mai aikin shi da albashin shi. Kuma a ci gaba da roƙon Allah, Allah ka ba mu lafiya da zamamamme da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Kuma ya kamata durƙusawa da ba gajiya ba ne, ya ka tada tsayinka a sake neman su manyan wannan mutane, tunda akwai wanda ake ganawa da su a zamna a fuskanci juna, a yi sulhu, a yafewa juna gaba ki ɗaya, tunda sulhu alheri ne. To Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka shirya mana duka. Na gode Radio Faransa, suna na shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura, na tare da Ibrahim Hankin Hula da yake Kimba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sashen Hausa na gidan rediyon Faransa. Sunana Kabir Kwangila Flyover Zaria, Kaduna State a tarayyar Najeriya. To ni a ra'ayina game da wannan zaman sulhun, mun sani sulhu alkhairi ne, mun sani dama duk inda ta kai ta kawo, duk wani abu da yake kawo rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya, daga ƙarshe a teburin shawara ake zama a lalubo bakin zaren a warware shi. To amma mu an daɗe ana irin wannan sulhun ba maganin alfanun shi. Meye dalilin rashin ganin alfanun shi? In an yi sulhu, ana yin sulhu da 'yan bindiga, ba mu ganin kuma gwamnati ta karɓa makamansu. Za a ce an yi sulhu a tashi a watse su koma da makamansu, kuma bayan an kwana biyu su dawo su ci gaba da ayyukansu na ta'addanci da suka saba. To muna fatan wannan sulhun da za a yi za mu ga bambanci akan waɗanda aka yi a baya, za a karɓi makamansu. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana ɗan mutan garin Maida, Aminu Kano, Maida Garko. To ni dai a gani na wannan shi kansa sulhu da za a yi da 'yan bindiga, musamman ma a can jihar Zamfara, za mu iya cewa ta wani ɓangaren ya yi daidai. Idan aka ce su suka buƙaci.
A yi sulhun, amma matuƙar aka ce jami'an tsaro su suka buƙaci wai su kansu 'yan bindigan su zo su miƙa wuya, hakan samsam bai dace ba. Ganin yadda a wani lokacin suke tuba muzuru, za su nuna cewar sun tuba ne, amma idan suka shigo al'umma suka kalli yadda sirrinsu kuma sai su koma ci gaba da wannan ta'addancin da suke yi. Ya kamata a ce a yi musu kyakkyawan bincike.
Ma Local Government Kebbi State Nigeria, memba daga muryar matasan lahiyar Afirka. To alhamdulillahi, a yau na shigo wannan shiri ne domin ku bani dama in tofa albarkacin baki na dangance da wannan maudu'i. Babu shakka wannan mataki na yin sulhu a nawa ra'ayi tsakanin 'yan ta'adda da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, idan har da gaske suke za su aje makamansu su dawo cikin jama'a kamar yadda kowa yake, to gaskiya ni ina goyon bayan wannan, domin amfani da ƙarfin soji an shayi ne sama ga shekara 10, amma kawo yanzu ba inda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Idan ka ji an ce nan 'yan ta'adda sun kai hari sun kashe kaza, za ka ji an ce su kuma can su ma rundunar sojojin Najeriya ta kashe kaza. To gaskiya mu ba shi muke so ba, zaman lahiya dai shine mafi a'ala. Ƙarshe yana addu'ar Allah ya sa wannan sulhun ya tabbata. Suna na haɗa mai kwamfuta mai malokar gwamnati Kebbi State Najeriya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Radio Arfa Hausa, sunana Muhammad mai lakabin Gaje Alhaji Bako Kori daga nan jihar Damagaram, Jamhuriyar Nijar. To yin sulhu ai alkhairi ne, sannan kuma yin sulhu yana kawo zaman lafiya. Saboda haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙarfafa su yin sulhu. A matsayin mu na mu musulmai muna goyon bayan sulhu, duk da dai wani lokaci akan yi sulhu ba a cimma da yanda ake so ba saboda rashin fahimtar juna da yanda abun ya gudana. Saboda haka kamar yanda aka samu a Kaduna aka samu zaman lafiya a aiki da sulhu, saboda haka muna fata su ma gwamnonin Zamfara, Sokoto da Katsina da sauransu za su ƙarfafa sulhu, in ma da sun taɓa yi abun bai yi ba, hallau su sake fata.
Zakara Yawo Idris. To ra'ayina akan wannan muhawarar da ake ta barke, dama yanzu ne ta bayyana muhawara mutum tuni mun san akwai ita. Saboda waɗannan manyan namu, shugabannin namu waɗanda suke da ruwa da Fulani, su ne sun ka ɗaure ma Fulanin nan abu. Gindi duk shi ya kawo wannan taɓarɓarewa. Ko da su waɗancan na sama da su suna ƙoƙari a shayo kan wannan matsala, waɗannan ɗin dai su abba su bari, su sun ka shiga suna tsakanin asalin manyan da 'yan ta'addan. Duk magana da za ta tahowa ba za ta taho ga 'yan ta'addan ko talaka kai tsaye ba, sai ta biyo ta hannun su, to su suke sangartar da ita. Mu mun san komi, mun bar ma Allah komai, kuma Ubangiji Allah shi muna komi akan wannan al'amuran.
Da farko sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina to albarkacin baki na game da sulhun da 'yan bindiga aka san a yi da su, tunda dai kura ta kai wankin gwamnati tarayyar Najeriya har sun kai mutane babu inda da za ka ji an ce na an kori mutane ko na an kashe mutane. To mu dai in dai sulhu zai zama da mutane laya su yi noma su bi da abin da son kaci, to a yi sulhu ba laifi na ba. Amma in dai kuma za a yi sulhu daga baya kuma su dawo suna kashin mutane, suna koran mutane daga gidajensu da gonakinsu, to gaskiya kamata ya yi adiba. Sulhu shi na da kyau, amma a tabbatar da babu wata cuta daga ciki. Shin sulhun ga tsakaninsu da Allah na za su yi? Tun yaushe muka ji ana sulhu, a sakko malamai, a sakko wasu mayyan mutane, amma daga ƙarshe kuma yau ka ji an ce ana magana sulhu, ka ji an ce an kashe mutum. To ina abu. Suna na Mamma Abdullahi Kaka, tare da ni akwai Gada Nasko Gangan.
Duka duka a nan shirin namu na yau zai dasa aya.